Akwai wanda na sani ya taɓa samu na, akwai yarinya tana son shi, yana son ta sosai. To amma dai dora ta kan mizani, budurwa ce. Kawai shi abin da ya auna shine ya kalli lifestyle ɗinta da lifestyle ɗinsa. Ya yi ƙoƙari ya ga yanda za ta haƙura da wasu abubuwa, wato a samu abin da ke cewa compromise, wato ta bar wani abu, ya bar wani abu, a samu daidaito, a zuwa tsakiya daidaito.
Sassauto, daidaito. Shi ma ya
Sai ga ita ta dage abin da take kai akai za ta tabbata da shi za ta rayu. To kawai da ya auna ya ga cewar tun kafin a aure ya tabbatar da in aka shiga rayuwar aure, rayuwa ce za a yi ta ta janan ya janan, ba ta taɓa samun daidaito ba. Yana ji yana gani ce yana son ta yi haƙura.
Ya haƙura. Gaskiya wani ya taɓa ban labarin cewa akwai abokin sun da magana ta yi nisa, ta je wajen iyaye, an yi komai akan gidan da za a zauna ne, ya kama haya na kuɗi kusa da naira 400,000.
Mm. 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 Mm.
To amma gab da bisa al'adu da ake a ƙasa Hausa, sai ya kai wadda za ka aura da 'yan uwanta gidan da za a aje ta a gani, saboda an tashi a kawo kaya da sauransu.
No. Mm. Mm. Mm.
A wannan wasu daga cikin ƙawaye da 'yan uwa suka kuskus, wannan gidan da ya gaskiya bai yi ba, da ya kamata a ce an cika an kai ko na 500 ko kaza.
Ni ba aka to
Ya dai kira ya nuna kai shi fa wannan jawabi bai gamsu ba.
ni ba. Mm.
Da ya ƙarshe dai sai aka rushe aure, yake cewa in dai har wa'annan ƙawayen su za su dinga faɗan abin da za a yi a gidana, to kenan ba aure ne ba.
Mm. Mm. Aure ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kawai shi kenan. Ita ma ta ja ta doge da dai a fasa bin ra'ayinsu, to kawai ƙara a haƙurin da zai sauransu.
Abin da ake so. Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.